Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin wato Ɗawisu. Kamar yadda kuka sani, shirin Ɗawisu shiri ne wanda yake zuwa ya ɗauko muku ababai na kwalliya na zamani, na da, da kuma yadda ake bambanta kwalliya yadda ya dace da ma sauran makamancin haka. Kuma muna tallata shaguna na jama'a don ganin cewa mata su san inda shagunan nan suke da kuma inda za su ziyarta wajen wato siyan kayan kwalliya. In ana maganan kayan kwalliya, mata da yawa suna maganan powder da jan baki da sauran ma ababe wannan. Amma a gani na ni ina ganin ba shi ba ne kwalliyan mata. In ana maganan kwalliyan mata, in ba a yi maganan sarƙa da ɗan kunne ba, babu kwalliya, kuma mace bata cika cikakkiyar mace ba a cikin ababen kwalliya. A yau mun yi fice don zuwa mu ga abubuwa na kwalliya, inda muka je shagon gwalagwalai don ganin yadda gwal yake da kuma yadda tsadar shi yake da kuma yanayin rayuwa mata a cikin yadda suke kwalliya na gwalagwalai da kuma kyan da yake ma mata a jikinsu kuma da bambancin da yake da kowane irin wato sarƙa da ɗan kunne. To masu kallon mu, kafin mu shiga ga tambayoyinmu ko kuma tallata wannan hajan, a dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu, kuna tare da wato shirin Ɗawisu kenan tare da ni Aisha Salisu Muhammad, inda muka tattaka zuwa wato Wuse Market don zuwa wannan shago na Royal TS Jewelry, wato babban shago na gwalagwalai a Wuse Market, inda suke siyar da manyan-manyan gwalagwalai wato a Block 2 Shop 16 a Wuse Market, Abuja. Kuma suna wato aika muku ɗan kunne ko sarƙa kuna so a ko'ina a kowane ƙasa da kuma sassa ta Najeriya, kuma da irin kala-kalan abubuwan da suke da shi. Har kar ku manta, suna da abubuwa na musamman inda suke siyar da gwalagwalai, diamond, Rolex da ma sauran makamancin haka. Bari mu ji ta bakin mai shagon da kuma ire-iren gwal da suke da shi da kuma yanayinsu da kuma yadda gwal yake da daraja.
To a farko dai gwal muna da kaloli kaman kala huɗu ko biyar yanzu a nan. Muna da gwal ɗin da muke kiransa English gold, wanda mutanen kudu su suka fi so. Muna da kuma gold ɗin Dubai da Saudi, wanda mutanenmu na arewa kaman shi suka fi mu'amala da shi. So bayan nan kuma akwai irin gwalagwalai na gayu kaman wanda maza da mata kan yi amfani da su, wanda ake a Malaysia, sukan iya yin kaman mai diamond a jiki da kuma design ɗinsu dai wanda maza da mata yana zuwa kamar unisex.
Eh, za mu so mu ga irin sassafen gwal ɗin don a bambanta ma masu kallo, don da zaran an yi maganan gwal, ni a wajena ina gani duk guda ɗaya ne.
Gaskiya yana da bambanci sosai sosai. Yanzu kamar wannan shine muke kira Malaysian gold. Irin wannan ba. Su karat ɗinsu yana zuwa 22 karat.
Ok, irin wayannan kenan.
Irin waɗannan,
So ba sa ɗaya ga sauran gwalagwalan kenan.
Price ɗinsu ba ɗaya ba ne. Har ila yau shi ma abin hannu wannan shi ma 22 karat ɗin ne. Ire-iren waɗannan.
Ok.
So
Su kuma wannan shi ma duka na Malaysia ɗin ne.
Duka na Malaysia ne. Eh, so su price yakan bambanta da irin wannan. Su wannan su ne na Dubai.
Wayannan.
Eh, su ne 21 karat.
Ai in ka ji ma kalar su da nauyin ya bambanta a ido.
Yawwa, to haka suke. Normally ko chain ɗin ma irin wannan, su na Malaysian sun fi nauyi akan na Dubai.
Ok, wato na Malaysia ya fi na Dubai kyau kenan.
Na Dubai kyau, eh. Bambancin karat ɗin ne. Duka masu kyau ne, bambancin karat ɗin ne. Shi wannan yana zuwa 22 karat. Shi kuma na Dubai yana zuwa 21 karat.
Ok, bambancin karat ɗaya.
Wanda kowanne ma in kin iya duba da kyau zaki iya samun numbers ɗin da yake indicating cewa wannan, eh, a jikin hook ɗin.
A bayan abu.
Cewa wannan na Malaysia ne, wannan na Dubai ne.
Oh. To za mu so mu ga kamar na diamond ɗin don wasu za su zo su san, ok, don da yawa wasu ma ba su san cewa in ka zo diamond ba ko kuma a cikin ƙasan nan ana samun ire-iren irin wa'annan.
Ok, na diamond. Akwai diamond a Gaskiya haka ne.
Eh.
To wannan su diamond ne.
To wayannan ɗan kunnen na diamond ne.
Na diamond ne. Waɗannan su ma na diamond ne.
Ok, su kuma su ma ana amfani da karat ne?
Eh, ana amfani da karat. Yakan zo a 9 karat da 14 karat da kuma 18 karat.
Ok, to kuɗin su ya bambanta da normal gwal kenan.
Ya bambanta sosai ma kuwa.
Eh, diamond ya fi tsada?
Yawa, ai sosai ma, bambancin ma yana da yawa sosai. Eh, saboda kin ga yanzu wannan a yanda yake 18 karat ɗin nan, a normal gold ne wanda bai da diamond, ana iya samun gram ɗinsa 135,000. Amma shi wannan mai diamond ɗin 250,000 ne gram ɗin shi.
Gaskiya ni kaina na ji sha'awan wannan ɗan kunne haka.
Waɗannan duk masu diamond.
Eh, to akwai wato agogo mai shi kanshi diamond ɗin ne ko kuma agogo mai gwal a jiki?
Eh, akwai agogo mai gwal a jiki, amma ba mu da wanda yake da diamond a yanzu, amma dai muna iya samu. Kamar wannan gwal ne a jiki. So amma stone ɗin jikinsa wanda aka yi design ɗin ba gwal ba ne.
Ok, da shi kawai an yi design ne, normal design.
Design ne normal.
Kuma wannan mata da namiji ko namiji ne?
Wannan Ma kowa, mace da namiji, kowa zai iya sawa.
Ok.
Eh.
To a yadda kake siyarwa, masu kallo su san kayayyakin nan da kake siyarwa, kuna aika kowane jiha ko kuma kowace ƙasa mutum na so, kuma da sauƙin yadda kake da sauran wato shaguna? Don kaga da muka shigo kasuwa mun dudduba, sai muka ga a nan shagon kana ɗaya daga cikin mutane da suke siyar da gwalagwalai a cikin arha da sauƙi a kasuwan nan.
Gaskiya ne. Eh, to yanzu dai duk ƙasar da mutum yake so, duk abin da mutum ya saya a kowace ƙasa yake a duniya, za mu iya delivery. Mukan iya aikawa, don ko jiya ma mun aika.
To mutum da ya san cewa duk inda kake son kaya, idan ka ɗauki nambansa, za ka iya siyan shi a cikin sauƙi da rahusa. Dan kayayyakin shi suna da sauƙi, inda wasu za ka ga cewa akwai bambanci na carats ɗin da yake magana, kuma da kuɗin yadda ake siyarwa akwai bambanci fiye da kowace kasuwa. Yana da kyau ku ziyarci wannan shagon ba don komai ba, in kun gani ni ma na siya wato sarƙa da ɗan kunne a nan shagon, duk da dai bani da kuɗin siya na diamond ɗin, amma dai sauƙin da muka samu ya bambanta da kowane shago. Za ku iya ɗaukan namban shi da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kiran shi ku siya gwalagwalan da kuke so. Zai iya gaya muku irin nauyin gwal ɗin, ku aika mishi da kuɗi, kuma ya aika muku da saƙonku a har gida ba tare da sai kun sha wahala ba, kuma da a cikin sauƙaƙe, a cikin kuma kwanciyar hankali. In akwai matsala yakan caccanza a duk lokacin da aka kai. Kuma kai ma in kana siyar da gwal, in kana so ka siyar da naka gwal ɗin, zaka siya inda zai siye shi da daraja. To a har ila yau zan koma gare ka. Akwai wasu wanda su ce su suna tsoron aika kuɗi. Ya kuke yin wannan mu'amala?
Eh, wanda suke tsoron aika kuɗi, haka ne, gaskiya ne, saboda wasu ma aka ce Abuja, wasu ba su taɓa zuwa ba.
Haka ne.
In aka ce su aika kuɗi, za su ga to ni da ban taɓa zuwa ba, kuma wanda ban taɓa gani ba ma na taɓa zuwa, ya zan aika masa kuɗi? To hanya dai mafi sauƙi da muke yi shine ka je banki ka biya, ka riƙe tela a hannunka. Sai mu ta magana da kai har Allah ya sa ka karɓi kayanka a hannunka, sannan hankalinmu gaba ɗaya sai ya kwanta.
Haka yake.
Yawwa.
To yana da Instagram page ɗin shi wanda za mu sa muku a ƙarƙashin wato talabijin ɗinmu don duba ire-iren gwalagwalan da yake da shi da kuma kalar da kuke so da design ɗin da kuke so. Kamar yadda kuka gani, kun ga irin design design da yake da shi, inda yanzu a shagon gashi nan cike da kayayyakin gwalagwalai na musamman da diamonds daban-daban da kuma zobuna da sarƙoƙi da kuma abubuwan hannu na ban sha'awa da yake da shi. Za ku iya kuma garzayowa Abuja, Block 2 Shop 16 a Wuse Market, Abuja, inda za ku wato ziyarci shagon shi a ko'ina a koda yaushe. Ga kuma nambar wayar shi, shi kuma 08035965581. Shi ma za ku iya kiran shi a nambar da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu. Har ila yau za ku iya nema na nima ɗin don na kawo ku wannan shagon. Kullum ina zuwa wannan shagon, ina ɗaya daga cikin mutanen da suke zuwa ziyarsa, ba don komai ba saboda arhar wannan shago. Kuma kar ku manta, mata ba tare da ɗan kunne da sarƙa ba ko kuma kwalliyan gwal ba su cika mace ba. Kwalliyan mace da take yi da gwalagwalai ya bambanta da kowane irin kwalliya da mutum yake. Amma bari in gwada muku ku ga yadda ni yanzu kun ga kwalliya ta a yanzu. Bari na sa sarƙa ku ga yadda kwalliyar ta za ta bambanta. Duk da dai ba kuɗin in ka saka babba ai ka san ya bambanta da koyaushe.
Gaskiya ne.
Masu kallo, ya kuka kalle ni? Kun ga yadda kwalliyan nawa ya bambanta. Yadda ma abin ya zauna a jikina, an san lallai cewa na cika mace. Don macen da bata saka gwal bata cika babban mace ba, kuma za ta ga kwalliyanta ba kwalliya ba ne. Akwai muna mata, akwai kuma muna kwalliya, akwai kuma matan da suka cika mace. Idan suka yi wa'annan kwalliyan sun bambanta. Shi yasa nake so ku garzayo wannan shagon don kuma ku zaɓi abubuwa da za ku iya kwalliya da shi, ba don komai ba, don ku fita daban da kuma kowace mace. Kuma a nan shagon in ka siya sarƙa da ɗan kunne za ka ga yana wahala ka same shi a ko'ina. Sai kun zo wannan shagon don siyan wa'annan kayayyaki da yake da shi.
Kamar darajar gold yana da matuƙar amfani a ce musamman ga iyayenmu mata, suna ya zama account ɗinsu ma wanda zai yi ya zama na gold a yanayin da ake ciki na yanzu.
Wato a bambanta kenan.
Yawwa, saboda yanzu diba da yanayin da ake ciki a ƙasa, yanda abubuwa suke zama, yanda muke sayar da kayan a shekaran da ta wuce, yanzu za a dawo da shi yanzu. A shekaran da ta wuce kayan nan kowane gram bai wuce 52,000 ba zuwa 50,000. Wanda aka saya wancan lokacin 52,000, wanda aka saya shekaran da ta wuce. Yanzu haka kawai za mu saye kusan 130,000. So yanzu shawarar nake ba iyayenmu mata shine abin da kika saya 100,000 ko kuma in ce 50,000 shekaran da ya wuce.
yanzu ya bambanta.
Yanzu kuma kika dawo da shi kasuwa za a baki 150,000, 130,000 ko sama. So in kika auna kika ga ko da shekarar da ta wuce kina da 100,000 ne kawai ko kuma 102,000 ko da huɗu wanda zaki sai gram 2 kawai na zobe. Yanzu in kika dawo da shi kasuwa ana magana wajen 280,000 ne ko 100,000.
Wato yana da kyau dai mace ya zamto tana adana duk kuɗin da ta ajiye kuɗi a banki.
Wannan hanya ce a madadin ajiye kuɗi a banki.
Ya fi ta sai gwanda ta sai wannan.
hanya ce ta ɓoye kuɗi mai kyau, kuma in Allah da babu asara. Kuma ba fata ake ba ko gobara aka yi a gida, inda aka ajiye hin za a je a ɗauke shi a gurin. Kowane irin currency mutum yake so muna sayarwa. Zan iya cewa kowane iri. Tunda muna da kuɗaɗen Afirka duka gaba ɗaya kuma muna saya muna saidawa. Sannan duka manyan hard currency muna da su, muna saya muna saidawa.
Masha Allah.
Duk wanda mutum yake so za a saya a wurinka kuma za a saida ma.
Eh, sai kuma na ga akwai kuɗin gwalagwalai a nan. Shi ma wanda ake siyarwa.
Eh, waɗannan su kuma irin na masu ajiya ne da kuma masu biki. Kaman al'adar mutanen Maiduguri, su irin wannan abin suka fi amfani da shi. Kamar wannan 4 gram ne. So shi gram hudun haka wasu suna sa guda huɗu, wasu suna sa takwas, wasu suna sa 12. Ya danganta da ƙarfin mutum.
To shi ko da ma ba in dai ni in ba siyar da zan iya siya na ajiye kuma in na kawo yana da daraja.
The same thing abin da muke magana kenan tun da za. Yanzu shi ma wannan abin da muke sai da gram ɗinsa shekaran da ya wuce 52,000 ne. Amma yanzu kina da wanda kika saya 52 shekaran da ya wuce, yanzu kika kawo 130,000 za a sayi gram.
Kamar wancan da na gani shi kuma an yi shi ma kamar na abin nan, shi ma wani ajiya ne ko kuma shi ma kuɗi ne?
Wannan dama shi an yi shi ne kawai don ajiya.
To.
Eh, shi ba za a iya ado da shi ba gaskiya.
To da ka ajiye kuɗi a banki wanda ka siye shi.
Yawwa, sai ka Sai wannan ka ajiye, wannan gram 5 ne haka. Akwai mai gram 10, akwai mai 20, akwai mai kilo 1 ma.
Shi ma don ka ajiye in aka shekara yana da darajar shi.
Shi ma na ajiya ne, yawwa, sosai. Sosai. To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah, muna godiya da kasancewa da
Ni ma ina godiya sosai, na gode. Muna nan a Wuse Market, Block 2 Shop 16, Royalty SJ Way. Kuma muna aika sako kamar yadda muka faɗa tun ɗazu, kowane irin kowace ƙasa mutum yake a duniya muna iya deliverin kayansa. Insha Allah.
Ma'assalam.